Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka, shiri na musamman da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma shiri ne domin al'ummar arewacin Najeriya. Kamar yadda aka saba, mukan kalli matsalolin da wannan yanki namu na arewa ke fuskanta, ina aka fito, ina ake, kuma ina aka dosa. Ɗaya daga cikin abubuwan da kowa ya sani sun fi ɗaukan hankali shine matsalolin tattalin arziki da kuma matsalolin tsaro, wanda kusan za a ce su suka mamaye wannan yankin da ake ta neman mafita an ɗauki shekara da shekaru yanzu. Akan wannan za mu gina wannan shiri namu na yau kamar yadda aka saba. A dakace mu. Jama'a masu kallo, kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, shiri na musamman domin al'ummar arewacin Najeriya. Sunana Muhammad Sani Abubakar. Kamar yadda muka saba, mukan gayyato muku baƙi na musamman wannan zaure inda za mu yi nazari da dubi kan halin da wannan yanki namu ke ciki. Yau ma za mu dubi matsalolin tsaro, musamman a yankunan da abin ya yi muni. Arewa maso yamma, mun ga yadda matsalar tattalin arziki ya mamaye yankin da ana batun yankin arewa maso gabas, yanzu abin ya yaɗu. Ga matsalan garkuwa da mutane da 'yan bindiga da ya yi katutu a wannan yanki. Kaɗan daga cikin abin da za mu kalla kenan a yau. Bakon da muke tare da shi a yau, tsohon shugaban hukumar ƙanana da matsakaitan sana'a a ta Najeriya, wato SMEDAN, Dr. Dikko Umar Radda, wanda kuma yanzu haka shine ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Katsina. Turan kai daɗe, barka da shigowa.
To, alhamdulillah, barkanmu.
Masha Allah. Ranka daɗe, yankin ka ka fito daga yankin da kusan za a ce a baya-bayan nan ya ɗauki hankali kan matsalolin tsaro. Mun ga yadda matsalar garkuwa da mutane ya yi yawa da tashe-tashen hankula ma gaba ɗaya. Gashi kuma ka fito takara na wannan kujera gwamna a wannan jiha. Da farin fari ma za mu so mu ji, saboda duk jihar da yanzu ɗan takara ya fito da ke da irin wani matsala, mutane za su so su ji wai me ma ya sa ka fito takara ne, musamman dan a ji wai me kake ma da shi ne ma da ya sa kake ganin ka cancanci ma ka tsaya takarar gwamna a jihar Katsina.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan al'amari namu na siyasa ba baƙo ba ne ni a cikinta. Na daɗe ina yin ta da daɗewa, kusan shekara 20 da ta wuce na zama zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma na ƙaramar hukumata, kuma na zanna a ƙaramar hukumar nan kusan shekara 6 zuwa 7 ina shugabanta ta a matsayin zaɓaɓɓe da matsayin kantoma na riƙo. To amma so har muka zo inda muke yau. Sannan kuma kowa ya san jihar Katsina da arewa maso yamma, wanda ya shafi Zamfara, sashen Sokoto, sashen Kaduna, sashen Niger, a wuri ne wanda ya tsaro ya zama fitina a wurin. Tun muna jin waiwai ana yin abubuwan nan na Boko Haram a Maiduguri da North East baki ɗaya, har a ce yau ya zo jihohinmu mu kuma da wani salo daban, wanda salo na 'yan bindiga da kidnapping da sauran abubuwa irin wa'annan marasa daɗi, wanda ni ganau ne ba jiyau ba, tunda hidiman nan ta je har gidanmu. An sace yayana da muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, kuma an kashe ɗaya shi ma wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, yayana an halbai ya rasu. Allah ya ji kanshi da rahama da duk sauran wa'anda aka kashe a cikin irin wannan yanayin. So kaga wani abu ne wanda yake cikin zuciyata, ya taɓa zuciyata, kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi. Kuma abin da zai ba mutane mamaki, wasu sukan yi maganganu kala-kala. Wasu suna cewa, ya kana aikinka a SMEDAN, kana da sauran shekara 4 ka bar aikinka, za ka bar aikinka ka je ka nemi abin da bai da tabbas. Na ce zan je in nemi abin da bai da tabbas saboda ina da buƙata, ina da gudunmuwar da nake gani, kuma al'ummata suna da gudunmuwar da suke ganin zan iya ba da. In na ƙi ansa kiran al'ummata ga irin gudunmuwar da zan ba da, kamar ban yi wani aiki da ya kamata in yi ma al'umma ba. Wato in na tsaya zai kasance aiki ne nake yi don biyan bukatata da al'umma da 'ya'yana da 'yan uwana. Su wancan in na bari na tafi neman shi, aiki ne zan je in yi na al'umma.
Wanda za mu yi ma mutane wajen miliyan 8 wani abu da muke ganin zai canza rayuwarsu ko zai kawo ci gaba a wajejen da muke. Wannan abun shine wanda ya driving ɗina na taho, tunda ina da yaƙini kuma na san hukuncin Allah. Na san abin da zan nema, ba ni da tabbacin zan same shi ko ba zan same shi ba. Allah ke da wannan hukuncin. Amma in ma ban same shi ba a lokacin da na neme shi, to Allah kuma ba zai kama ni ba akan mutane suna ganin akwai rawar da zan iya takawa, akwai taimakon da zan iya badawa, akwai gudunmuwar da zan iya yi, amma na ƙi saboda son zuciyata, saboda kallon wani abu na duniya na nemi wannan abun. In ma Allah Ubangiji bai bani ba, to na san cewa ni in na je lahira, Ubangiji Allah ba zai kama ni da laihin ina iya yin wannan abun ba, al'umma sun nemi in yi shi amma na ƙi. To kaga wannan wani hukunci ne na shi. Amma wannan shine abin da ya driving ɗina har na taho na ce zan nemi gwamnan jihar Katsina. Ba da bayan haka, kamar yadda ka faɗa, harkar tsaro a jihar Katsina kowa ya san abu ne wanda yake damun al'umma. Kusan muna da jihohi, muna da local governments guda tara da suke da bisa boda, tun daga Jibiya har abin da ya kai Sabuwa, ya ratsa ta Batsari, ta Dan Musa, ta Safana, Kankara, Faskari, Sabuwa. Duk wa'annan wuraren wurare ne wa'anda kullum rana sai ka ji an yi kidnapping wani, ko 'yan ta'adda sun shiga gari, ko an yi wani abu. Kai yanzu ma abin ya yi tsanani, har cikin garin Katsina suna yin ɗauki ɗaiɗai, irin 'yan gidajen da suke bayan gari, su ɗau wannan yau, su ɗau wannan gobe. So babu inda za ka ce yau kana wurin you are safe, baka tunanin a wani abu zai iya samun ka. So ba zai yiwu ba mu rayu a cikin irin wannan rayuwar. Mun san sojoji da 'yan sanda suna yin aikin da suke bakin gwargwado, kuma mun san cewa in ba a samu tallafi ba, ba za su iya gudanar da aikin da ake buƙatar su gudanar ba. Akwai bukatuwa na cewa na farko ka yi aiki da mutanen da suke wa'annan localities ɗin, su za su baka intelligent information na yadda za ku dawo ku yi tsari na abin da kuke ganin ya gabata. Mu in Allah ya ba mu gwamnati, ba za mu ce za mu zo gwamnati ba tare da tsarin abin da muke ganin za mu iya yi na maganar tsaro ba, a'a. Amma dai muna da tabbacin cewa insha Allahu babbar hanya wadda za ta kawo mu tsaro shine matasanmu da suke cikin garuruwanmu, su za mu yi amfani da su tare da jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda, mu ga yadda za mu yi mu fatattaki wa'annan 'yan ta'adda a jihar mu da suke damun. Kuma babban abin da ke gabanmu shine yau za ka je yau a kira DPO na local government kan wata matsalar tsaro da ta samu, amma baya da motar da zai iya zuwa ya bi abin, baya da kila maman da zai sama mota, in ma akwai motar wanda za a je a yi wa'annan abubuwan. Mu as a government, in Allah ya kawo mu, za mu tabbatar da cewa duk abin da ya kamata a basu su yi aiki za mu basu. Na sha gaya mutane ba wani abu ba ne ba idan mun kashe duka kuɗin jihar Katsina, mutanen jihar Katsina suka samu zaman lafiya, dan kai masu kwalbati ko ka yi masu hanya ko ka gina masu makaranta ko ka gina asibiti. Domin duk wa'annan abubuwan da na zayyana, ko ka sai mata takin zamani ko iri ko wani abu, wa'annan abubuwan duka ba za su iya yiwuwa ba sai da tsaro. Ba da kayayyakin aiki, a ɗauki matasan nan aiki, a ba su kayan aiki, su haɗu da 'yan sanda da sojoji, a ba su horarwar da ya kamata su je su gudanar da aikin. Dalilin sa wa'annan matasan da ke cikin wa'annan lungunan shine su iyayensu ake kashe, matansu ko yayyansu ko ƙannansu ake raping, gonakinsu suke saidawa suna anso 'yan uwansu in an kama su. So ya zama wajibi gare su su haɗu da wa'annan mutanen da za su zo. Amma yau ka ɗauko mutum daga Filatu, ko ka ɗauko shi daga Ebonyi, ko ka ɗauko shi daga Ogun State, ko ka ɗauko shi daga Kwara ko Kogi, ka ce ya zo Jibiya ya yi aiki da zai tsare wanda wurin ma bai ma san yadda al'amuran wurin suke ba. Amma in ya haɗu da wa'anda suka san yadda al'amuran wurin suke, duk wani takadari ko ɓarawo ko ɗan fashi ko ɗan wannan abun, ai duk an san su, ba ba a san su ba ne ba. Kuma duk ana magana da su, mutanen na magana da su, ba ba a magana da su ba ne ba.
Kuma duk yadda ake cewa akwai foreigners da suke zuwa, yes, akwai foreigners, amma dai mafi yawancin mutanen da ke wannan ta'addancin mutanenmu ne. Su tare da su aka tashi, sun san abubuwan da ke gudana a wuraren. So baya baka mamaki ka ga cewa yau a jihar Katsina in aka kira ɗaukar soja za a ɗauki mutum 500 ko 300 ko 400, sai ka ga wajen 40,000 matashi ya zo yana son a ɗauke shi aiki. Kuma duk wanda ka ga ya sa rigar shi ya yi zazzaro ya tafi barikin soja ya ce shi aikin soja yake sai a ɗauke shi, kai ka san daga cikin zuciyar so yake ya zo ya kare ƙasar shi. So me zai hana in sun tace yawan wa'anda suke son su ɗauka? Ai mafi yawancin wa'anda ba a ɗauka aikin ba, ba wai ba a ɗauke su aikin ba ne ba domin ba su cancanta ba, a'a, ba a ɗauke su aikin ba saboda mutum 300 kawai ake so. So wa'anda suka cancanta, suke da lafiya, suka yi masu test ɗin da ya kamata duk a yi masu. Ku gwamnatin jiha, me zai hana ku jawo su tunda ka ƙara horar da su? Katsina akwai tsahin generals, akwai serving generals. Katsina akwai manya-manyan 'yan sanda, akwai serving, akwai retired, akwai DSS, akwai NIA, akwai duk wani nau'in da ka sani na intelligence a ƙasar nan. Akwai retired ko serving mutanen jihar Katsina. In kana da gwamnati, akwai buƙatuwa a kira su, a zauna da su, ku gaya musu tsare-tsaren da kuke so, kuma ku ji meye shawarwarinsu wa'anda za su taimaki jihar ta hidda su daga cikin halin tsaron da muke ciki. Example ne a jihar Katsina nake sai in ba da. Kowa yana gani ba irin cara da tsawon da federal government ba ta yi ba. Yankin Yarabawa na South West suka haɗu gwamnoninsu, suka Amotekun wani rundunarsu, suka ba su uniform, suka horar da su, suka ba su bindigogi da motoci da kayan aiki, kuma suna nan suna yi. In za su yi irin wancan abun a inda suke, mu a Katsina me zai hana mu yi mu kare mutuncin 'ya'yanmu da jikokinmu a jihar nan? Sannan duk ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi na kuɗaɗe da kayayyakin tsaro da jami'an tsaron da ake yi, ai in ba a haɗin wannan gwiwa ba, yanzu in ka lura a wajen Borno da duk nasarorin da aka samu a Borno na yaƙar Boko Haram, ai majority of it civilian JTF ne da aka yi amfani da su da sojoji da 'yan sanda suka je suka nuna inda mutanen suke, sun da sun san yawancin mutanen da ke wannan abubuwa, aka samu irin result ɗin da aka samu. Sannan ba wai kayan aiki ba ne ba kawai, ba wai mutanen ba ne ba kaɗai, hadda shi kan shi su wa'anda ke shugabanci sai sun nuna shugabanci. Har attempting aka yi a kashe gwamna Zulum saboda ƙoƙarin da yake na ya je ya yi abin nan. Mu me zai hana in Allah ya bani gwamnati mu yi irin haka? Saboda su jami'an tsaron suna son su ga courage. Su mutanen da ake ma wannan abin suna son su ga shugabanninsu sun nuna wani irin kishi da ƙwazo suke da su, kuma sun zo inda suke sun nuna cewa su ma in za su rasa kansu wajen kare talakawansu, ƙara su rasa kansu, su rasa rayuwarsu, amma a cikin aikinsu da ƙoƙarin kare al'umma.
Amma ya kake kallon tasirin wannan abu, ganin cewa an jima ana batun a haɗa kai, a haɗa kai, musamman jihohin da ke kuke kewaye da juna, jihar Katsina, Sokoto da jihohi, amma idan wannan ya yunƙuro aka ɗan kora ɓarayin nan ko kuma 'yan ta'addan nan na kwana biyu, sai su koma wata jiha, saboda an kasa samun haɗin kai da za a yi a tare a kashe abin nan gaba ɗaya?
Tsakani da Allah akwai wannan matsalar, because gwamnonin arewa maso yamma sun yi zama ba ɗaya ba biyu ba na ƙoƙarin ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addancin nan, kuma in za su riƙa yin, su riƙa yin joint operation, wato da Zamfara da Katsina da Sokoto da Borno, wait, not da Borno, da Kaduna da Neja, ya zamana ana yin wani joint operation wanda in wannan ya koro na koro mu ritsa. To amma yawanci haɗin kan ne a cikin su gwamnonin da suke wannan yanki kusan ya karanci. Wasu na wasu su gabas, wasu su yamma, kuma wannan dama is part of human nature. Amma in Allah ya ba mu dama, kusan yanzu in ka kalli arewa maso yamma, a Katsina sabon gwamna zai zo, a Jigawa sabon gwamna zai zo, a Kano sabon gwamna zai zo, a Kaduna sabon gwamna zai zo, a Sokoto sabon gwamna zai zo, A Kebbi sabon gwamna zai zo, a Niger sabon gwamna zai zo. So I think the only gwamna da zaka iske wanda yake da second term a wannan zone din shine gwamnan Zamfara. So ina ganin in muka shigo da duk irin wannan renewed hope da kuma zeal na a yi abin da ake son a yi, in muka haɗa kanmu, insha Allahu za mu iya samun ci gaba. Sannan wannan yanki na arewa maso yamma yanki ne wanda ko gwamnatin tarayya ba za ta yi wasa da shi ba, saboda ya fi kowane yanki yawan al'umma, ya fi kowane yanki yawan masu jefa ƙuri'a, ya fi kowane yanki tasiri a siyasar jihar, a siyasar Najeriya baki ɗaya. In gwamnonin wannan yankin za su tsaya bisa digadigansu su kare mutuncin yankinsu, to ina tabbatar maka ba gwamnatin da za a yi, ko gwamnatin shaidan ce, sai ta yi aiki da su, kuma sai ta taimaki, sai kuma ta yi abin da wa'annan jihohin suke buƙata. Saboda ai give and take ne abubuwan nan. Za a kalli overall interest ɗin abin da zai faru. Sannan kuma koma mahaukatan ina ne, ya kamata a ya zama na first priority ɗinmu as governors na wannan yankin mu ga cewa mun kawo mutanenmu zaman lafiya. Saboda duk wani abu da za mu yi ba za mu burge mutanen ba. Yanzu wani abu, wani irin aiki da taimako da gudunmuwa wannan gwamnatin ta Muhammadu Buhari ke bata ba da ba a Najeriya? Ba gwamnatin da ta raba wa mutane talaka kuɗi gida-gida, ɗaki-ɗaki, through your account irin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. Ba gwamnati infrastructural development da ake a ƙasar nan tun da ake tun lokacin sojan rabon da a samu ci gaba na abubuwa na hanyoyi, railways ɗin nan, jiragen sama, abin nan, tashoshin jiragen sama da sauransu. Amma duk ayyukan nan da gwamnatin nan ta yi, har ayyukan tsaron, saboda ai da local governments 17 suke ƙarƙashin Boko Haram a abin nan ɗin nan. Da masallaci in zaka shiga kana tararrabi, sai matarka ta riƙe ma riga, don me zaka tai kakka je bom ya tashi da kai. Duk abubuwan nan yanzu sun rage ƙwarai da gaske, an sake sabon kuma ta'addanci na kama mutane da sauransu. Amma ba za ka ce gwamnatin nan ba ta yi wani abu na a zo a gani ba a kan tsaro da ci gaban tattalin arziki da kuma infrastructure na ƙasar nan. Amma saboda wannan pockets of abubuwan da ake na tsaro, yau an kama wancan, yau an tara waccan hanya, yau an je gari an kashe mutum 10, 20, duk ya sa ba a ganin aikin da gwamnatin ta. So ashe kaga mu gwamnonin wannan yanki na wannan ɓangaren, in dai muna son mu ci gaba, mu samu nasarar da muke son mu samu ta zahiri da wurin Ubangijin mu a siyasance, iska kawo zaman lafiya, ko da baka iya gina kwalbati ba a inda kake zanne. Domin kawo zaman lafiya yana sa mutane ba za su kalli wata gazawa ba. Amma idan aka zo ba zaman lafiya, ko tuka tuwo kake yi kana rarraba wa mutane, ba wanda zai hita neman wani abu, ka bashi kuɗi, ka bashi lemu, ka bashi ruwa, ka bashi abinci, kai mashi abubuwa, mutane ba za su ga wannan alherin ba. In dai in suka hita waje suna tsoron wani zai zo ya kama su, ko kuma wani zai zo ya sace su, ko wani zai zo ya musu ta'addanci a jihar su, ba za su kalli wannan abun ba.
A lokuta da dama ana samun zagon ƙasa, saboda mutane da dama za su yi tunanin ana cewa za a yi tsari kaza, za a yi tsari kaza, mu gani a ƙasa, wanda kuma a zahiri raɗaɗin da mutane ke gani, in ba ka kawo canji na gaske ba, ba za su ga tasirinta ba. Zagon ƙasa da ake samu gurin harkan tsaron nan, akwai wani abu da kake gani ya kamata al'ummar arewa su runguma wajen kawo canji? So da dama za a ce an yi bincike, an ce akwai wane kaza a ciki, a wasu shafaffu da mai, amma har yanzu mutane suna ganin suna yawo a titi babu abin da ake faruwa, wanda ke sa suke tunanin anya maganar tsaron nan ma da gaske ake.
To kaga ai maganan ma ka ce babu zagon ƙasa ga abin da ake, ai ƙasar ce, wato irin lalacewar da al'amuran suka yi a ƙasar ne shine dole abubuwan nan sai mun kalle su da idon basira. Yanzu lalacewar ƙasar nan ta kai ga cewa a ofis fayil in za a yi ma moving ɗin shi daga wannan wurin zuwa wannan wurin, sai ka ba wani kuɗi. Kuma yanzu abubuwan nan ai ba wai wani mutum ke zuwa daga Cameroon ba, ko daga Libya, ko daga Morocco, ko daga wata ƙasa ya yi wa'annan abubuwan ana. Ai mu 'yan Najeriya ke yi. Yanzu ko informant ɗin nan da ke ba da information, wani ma yaron gidanka ne, wani ƙananka ne, wani ɗan uwanka ne, shi zai je ya ba da wannan labarin. So kuma wasu cikin zagon ƙasa, wani kuma mai garinka ne, wani hakiminka ne, da shi za a haɗa.
Wannan kuma wani soja ne, wani ɗan sanda ne, da shi za a haɗa. In za a yi ta operation ma, shi zai buga waya ya ce ga mu nan za mu yi to. So lalacewar mu ce ta yawa a ko ina. Kuma in ka je cikin ƙasai, wato kowane sector ka shiga, lalatattun na nan ko ina. Amma abin da zai maganin abin ko ya rage shi, don baka iya eliminate wannan abu, human nature ne. Shi ɗan adam yana da tendencies na yayi ɓanna in dai babu abin da ke tsaye da ɓannai. Misali, ko ƙasashen Turai nan da muke gani ana cewa ba corruption ko ba cuta ko ba wani, ai ba wai ba corruption ba ne, ana corruption ɗin, ba wai ba a yi ba ne, ba kuma ba a yin cuta, a'a. Amma dai akwai doka ne. Duk wanda dokar ta hau kan shi sai ta yi amfani, ko shugaban ƙasa ne. Shugabannin ƙasa nawa kaga sun aje aikinsu saboda sun yi ba daidai ba? Gwamna nawa kaga ya aje aikin shi wata ƙasa wanda ya yi ba daidai ba, ko minista? Magana ma wata sa'a ma wani abu za ka yi ɗan ƙalila wanda ya ɗan taɓa mutuncin ka, mutuncin ƙasa, ka aje aikin. Kuma wani mutum kaga an hito da shi zahiri an nuna ya yi laihi an ƙi hukunta shi? Babu. To saboda su abin da ya sa ba su yin crime ɗin, saboda akwai doka. Duk ɗan adam da kaga ya ƙi yin wani abu, in ba very few ba, ya ƙi yin barin abun ne domin ya san akwai hukuncin abu. Inda ya san in yayi zai ci bilis, to sai ya yi. Saboda ai samun kuɗi ne, kowa na son ya samu kuɗi. Jin daɗin rayuwa ne, kowa yana son ya ji daɗin rayuwa. Amma ni na yadda in ji rayuwa in bi wannan hanyar in samu kuɗi na in ji rayuwa. Wani shi kuma ya yadda ya ji daɗi ko za a kashe mutum, ko za a raunata mutum, ko ma me za a yi, shi dai in zai samu kuɗi zai yi. Amma babban abin da ke maganin abin, duk wanda ya ce kula ka ce mashi cas. Duk wanda ya yi laifi, kowane irin a zumunta ce ke tsakaninku da shi, ka aje zumunta gefe, ka kalli ƙasar, ka kalli al'ummar ƙasar, ka yanke hukunci. Wa'annan abubuwan za su rage zagon ƙasar da dama. Sannan shi shugaba shi ke ba da leadership by example. Kamar a jihar Katsina, kana shugaba, kana son ka tsaye da cin hanci, amma wani cikin jami'an gwamnati yana ɗebo kuɗi yana kawo maka, kana ansa. Baka da moral authority da za ka yi hukunta wani. Amma yau ni baka kawo man ba, to ba ka kawo isa kai ka yi ba, ni kuma in ki hukunta ka. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Masha Allah. Mu dawo kan batun tattalin arziki. Jihar Katsina ko kuma arewacin Najeriya baki ɗaya da ake fama da wannan matsaloli na tsaro. Kowa ya san cewa duk inda akwai wannan matsalar, tattalin arziki ta durƙushe ko ma ta rushe. Wani abu za ka yi na daban da zai inganta rayuwar mutane, ganin cewa al'ummar arewa da dama masu sana'an hannu ne ko kuma manoma ne ko kuma 'yan kasuwa ne? To ya za a farfaɗo da tattalin arzikinsu?
To, a irin ilimin da Allah ya ba mu da kuma natsuwar da muka yi da aikin da muka yi a hukumar da muka sauka. Kowa ya san hukumar da na sauka ta ƙanana da matsakaitan masana'antu ce a ƙasa. Muna da different categories na wa'annan ƙanana da matsakaitan masana'antu. Akwai wa'anda muke kira micro, akwai wa'anda muke ce ma small, akwai wa'anda muke ce ma medium, akwai wa'anda ake ce ma large. Sannan a micro ɗin ma akwai wa'anda ake ce ma nano, wa'anda su mutum ɗaya ne ke business ɗin da ƙasa da mutum biyu. Da sun wuce uku sun zama micro. Daga mutum uku zuwa 10 su suke ci micro. Daga nan kuma mutum 10 zuwa abin da ya kai 50 shine small. Daga 50 zuwa abin da ya kai 200 shine medium. Daga 200 abin da ya sama shine ake ce ma large. So wa'annan su ne yawan mutanen da abin ke ɗauka aiki. So kaga cewa wa'annan mutanen, wa'annan category ɗin na kasuwancin da ake yi da masana'antun da ake, su ne kusan kashi 49 na bisa ɗari na tattalin arziki, abin da ake awon tattalin arziki na duniya, wato GDP. Sannan kuma su ne suke juya tattalin arziki a duniya, wanda za ka ga duk yawanci, mafi yawancin al'ummar Najeriya sun ta'allaka ga irin wannan sana'o'i. So kuma su ke ba da aikin yi. Yanzu a Najeriya muna da wajen miliyan 41 wa'anda suke irin wannan sana'a. A jihar Katsina muna da wajen miliyan 1 da wani abu da suke irin wannan sana'a, kuma su ke ba da aikin yi. Yanzu ka ce mutum miliyan 1 da ke irin ƙanana da matsakaitan sana'o'i a Katsina, a ce ka samu ma 500 daga 500,000 daga cikinsu, ka fito da tsarin da za ka horar da su, ka inganta su, ka ba su jari. To ka ce kowa ma ya ɗauki mutum ɗaya aiki, za ka samu matashi 500,000 aiki a jihar Katsina.
A cikin mutum miliyan 8.
A cikin mutum miliyan 8, wa'anda kuma dama miliyan 8 suna ayyukansu, wa'anda ba su da aikin yin ba za su wuce statistics na mutum miliyan 1 ba kila. To amma nan duk sai an ƙididdige sannan a iya gane gaske. Amma abin da nake sai in bayyana cewa babu wurin da za ka iya samun mutane aikin yi irin ka bunƙasa musu sana'o'insu, kowa ya zama na shi shi ke ba da aikin yi, ba aiki yake ɗaukar fayil yana yawo da shi gida-gida yana ba da. Shi ilimin nan na zamani da muke yi, ana yin shi ne domin ya guiding ɗinka yadda za ka tafiyar da rayuwarka, amma ba ana yin shi ba ne na ka kakkaɓe kwali ka ta neman aiki. Yanzu in ka ce za ka ba matashin jihar Katsina da bai da aikin yi aiki a jihar Katsina, shin to a wani ministirin za ka sa shi, ko a wata hukuma za ka sa shi? Su wa'anda ke aikin korarsu za ka yi sannan ka ɗaukai aiki? Sannan in ka ɗaukai, da me za ka biya shi? Yau maganar da ake yi, kusan kashi 70% na abin da jihar Katsina ke samu ga biyan ma'aikata yake tafiya. Ma'aikatan nan duk in ka tattara su ba su wuce 100,000 ba a jihar nan. Akwai wajen miliyan 7 da wani abu wanda suke buƙatar gwamnati ta yi masu wasu abubuwa. So in baka faɗaɗa wannan ɓangaren tallafin ba da za ka ga cewa ka inganta, kuma ba sani ba sabo, ko wanda ka sani ko wanda baka sani ba, ko mai son ka ko wanda bai son ka, in ya cancanci ka taimaka mai, dan jihar Katsina ne, ka taimaka mai. Ba kan ka za ka kalla ba, jam'iyyar ka za ka kalla ba, jihar za ka kalla da abin da zai samu jiha a nan gaba. Sannan kuma na biyu, jihar Katsina, kashi 85 bisa mutanen jihar Katsina ba abin da suka sani sai noma. Noman nan wata 3 ake yin shi, in aka yi shi an gama shi. Akwai wata 9 da za su zanna ba abin da suke sai dara, sai karta, sai zaman banza, sai tsegumi. To muna da madatsu kala-kala, muna da hanyoyi, 'yan ƙoramai da ake yi wa'anda za ka iya creating noman rani wanda mutanen nan za su yi engaging kansu da activities throughout the year. Sai ka zanna cikin wannan watannin na wata 8, 9 da kake zaman banza, za ka fara tunanin ka zama informant, za ka fara tunanin ka ba da wannan labarin, wani zai zo ya ja ka ka fada cikin ta'addanci, duk baka lura ba. Amma dama idan ka hana mutane irin wannan zaman banza, an engaging ɗinsu ana yin abubuwa, za ka ga ba ma time ɗin da za a yi wasu abubuwa, kuma kowa tattalin arzikin shi na bunƙasa. Sannan na biyu, na uku, in ka kalla yanzu yadda muke ayyukanmu a jihar Katsina ko na kwangila, in ka je ƙananan hukumomi, ka je abin nan, me zai hana a ƙaramin hukuma in akwai mutanen da suke harkar kwangila, ya kwangilar da za a yi a ƙananan hukumomi ya kasance 'yan ƙananan hukumomin ke yin ta, saboda arzikin ya zanna a jihar Katsina? Yanzu ya za a yi arzikin jihar Katsina? Yanzu yau in ka ba da kwangila ta naira miliyan 100 a jihar Katsina ta wutar lantarki, wajen naira miliyan 100 nan aka ɗauke ta za a sau kayan wutar lantarki, wurin Cali za a sau ta a Katsina. In aka saye ta, in ya kwashe kuɗin, Enugu zai kai su, ba Katsina za a yi amfani da kuɗin ba. Yau in akwai mai sai da irin wannan electronic ɗin Katsina, aka saya wurin shi, nan zai bar kuɗin. So za ka ga yawanci duk kuɗaɗen gwamnati in sun zo, kawai transferring ake, mun ɗauko su daga Abuja, sannan kuma ɗib an ɗauke su kuma sun bar jihar. So shi yasa kake ganin talauci yana nan dankare cikin al'ummarmu, saboda kuɗin da suke shigowa cikin al'umma fita suke yi, ba zama suke yi ba. Amma inda kuɗin suna zama cikin al'umma, da kaga cewa an rage irin tsananin talaucin da ake. Misali zan baka: yau aka je ana gina primary school a wani ƙauye, wata mata hura take yi, za ta daka hura ta sa ma ɗiyarta, ta zo nan ta saida ma leburorin da ke wannan aiki. Wata mata kosai take ko ake da shinkafa, ta dawa ta saida ma leburorin nan, za ta samu income. Yau wanda ke yin makarantar nan, kila cikin ƙauyen akwai mai sai da siminti, in ya sai siminti wurin mai wannan aikin zai samu karuwa. Amma in ya ɗauko simintin nan daga Kwara ya taho da shi, ba abin da Katsina ta ƙaru da shi, ba abin da Katsina ta ƙaru da shi. Sannan ko za a yi aiki, ya kamata a shigo da tsarin da ko wani ya shigo zai yi wani aiki, akwai wani local abu da za a yi sourcing a cikin aikin da zai yi. Yau ko Julius Berger ka kira ka ce Katsina za ta yi maka aikin hanya, akwai abin da za ta iya sourcing locally. Kana iya cewa, ok, wa'anda ke fasa dutse a Katsina, ku sayi dutsen wurinsu. Kana iya cewa Abin da za ku saya, yashin da za ku saya, akwai wane da wane da wane suna sai da yashi, ku saya wurin su, 'yan jihar Katsina ne. Za ka iya cewa kwalbatin da za ku yi, ku ba local contractors ɗinmu su yi wannan kwalbatin. Drainage da za a yi, ku ba local contractors ɗinmu su yi wannan drainage. Za su samu wani abu. Kaga kuɗin da ka ba Julius Berger za ta ɗauka ta Germany da su, ka rage wasu cikin garin Katsina, ka rage wasu cikin ƙananan hukumomin jihar Katsina. Arzikin da talaucin ba zai tsanani ba yadda ake kallon shi.
Allah ya kyauta. Masu kallo, kuna ganin yadda tattauna namu take kasancewa a shirin Gyara Kayanka, wanda shiri ne kamar yadda kuka ji domin al'ummar arewacin Najeriya. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, inda muke kallon matsalolin da ke addabar wasu daga cikin jihohin arewa da matsalar tsaro ta yi katutu. A idon yau ya karkata musamman akan jihar Katsina, wanda yanki ne na arewa maso yammacin ƙasar, wanda mun san yadda matsalolin tsaro da garkuwa da mutane ya yi katutu a wannan yanki. To har ila yau dai muna tare da shi bakon namu, Dr. Dikko Umar Radda. Mun dubi abubuwa da dama da suka shafi batun tsaro, mu koma kan harkar noma. Kullum ana tunƙaho da harkar noma a arewa, ana tunƙaho da harkar noma. Kullum aka yi magana al'ummar arewa manoma ne, amma yanzu a zahiri al'ummar wannan yanki cikin yunwa suke da ƙangi saboda dalilai da dama. Ka yi batun yadda za a magance matsalar tsaro, to amma shi wannan harkar noman nan har yanzu akwai guraren da zaka shiga iyaye da kakanni dai salon noma ɗaya ce bata canza ba na fartanya, wanda duniya kuma an wuce wannan. Ya kamata a ce an fi haka. Akwai wasu dabaru da kake ganin ya kamata wannan yanki ta runguma wanda noman nan zai wuce abin da zaka ci zan ci, al'umma ta amfana har aka yi wa wasu?
To, alhamdulillahi, kusan wannan abin da ka taɓo mana abu ne da yake damuna, saboda digiri na na ɗaya da na biyu da na uku da na yi duk a fannin noma ne shi. Fannin noma da wayar da kan manoma. So abin da na lura da shi from experience da abin da na karanta shi ne, kusan manomanmu sun lacking wani abu da da ake da shi, wato babu ilimin noman yawanci. Misali, a da from 1970s, lokacin da aka yi wa'annan hukumomin katar da ake ce musu, wa'annan hukumomin da ya tun lokacin 1976 aka kirkiro su. Da an fara kirkiro uku daga cikinsu, ɗaya Huntuwa, ɗaya Gusau, ɗaya a Gombe. So daga baya suka yi ta growing, kowace jiha ma ta yi nata. Su wa'annan hukumomin, babban alhakin da gare su shine suna da mutane da suke ɗauka wanda ake ce ma extension workers. Malaman gona ne masu wayar da kan manoma. Su malaman gonan nan suna zuwa kowane garin Magaji. Kowane garin Magaji akwai malamin noma. Sannan a garin Magajin kowane malamin noma akwai demonstration farm. Wata gona ce za a baka 'yar karama wadda za ka yi demonstration. Za ka zo ka sa ingantaccen iri, ka sa taki yadda ya kamata da lokacin da ya kamata, ka yi shukan lokacin da ya kamata da yadda ya kamata ka yi ta. Saboda ko shuka za ka yanzu, ba zuwa za ka yi kawai ka yi ta rihe gero ko masara ko dawa ba. A tsakanin gero da masara da masara akwai distance ɗin da ake so, akwai nisan da ake so tsakaninsu. Sannan akwai ko kwara nawa ake son ka sanya cikin ramin wanda ba sai ka zo kana cire ba. Sannan kuma nutrient ɗin da ke wurin wannan unwanted plant ɗin ba zai tsotsa naman ba, ka zo ka cire kuma ya zama asara. Amma in ka jeho kwara ɗaya ta hito, dama ita kaɗai za ta ci wannan nutrient ɗin, babu weed a wurin. So akwai tsarin da ake, akwai wa'annan suke zuwa su yi demonstration fa. Sai ka ga gona sun yi ta, an yi ingantaccen iri. Sai ka ganka da eka 4, malamin gona ya yi eka 1, amma abin da zai samu kai a eka hudunka ba za ka same shi ba, saboda shi ya yi bisa, ya bi ka'ida, ya bi abubuwan da ake so a yi na noman, na ilimin, akwai ilimi ciki. Shi yasa sai ka ji an ce waccan gonar dodo gare su, saboda in aka gona ta yi baƙi ƙirin ta nuna ta yi yabanya mai kyau, a ce wallahi dodo gare wannan. Ba wani dodo, tsarin yadda ake yin hidimar ce kawai ya sani, kai baka sani ba. So a lokacin za a ga manomi da kanshi yana zuwa wurin shi ma'aikata, malamin gona, wai ya aka yi shuka ta haka?
Sai ya ce haka ake, haka ake, haka ake. To a lokacin haka kaga lokacin noma ya bunƙasa, lokacin ana yin addiga, ana yin gyada, duk ana saida su. Akwai huloti, akwai duk abin da kake sani, akwai hulotin gyada, akwai hulotin addiga, wadda duk wanda ya noma addiga nan yake kawa a auna a hidda grading ta. Akwai grade A, akwai grade B, akwai grade C, wanda duk Turawa sun koya mu wannan saboda economic interest ɗinsu. To mu kuma abin da ya kamata yi mu imbibing daga wannan, mu ma mu learning through that, mu kuma mu building on that. Muddin baka wayar da kan mutane ba, kai bringing back wannan extension workers din, ka ba su effective training. Dama shi extension worker ai manomi zuwa research institute, research institute to extension worker, extension worker to the farmer. Haka, Haka cycle din yake.
Cycle ne.
So shi extension worker, duk wa'annan ma'aikatan gona, jami'o'in da gare mu, suke yin research yau su hiddo da wannan irin, su ce ya yi wancan, ga yadda ake yi. Kai kuma kana passing wannan information. Yau insecticide ne za a ce maganin kwari, amma yau wannan saboda dalili kaza is no longer effective, ga sabon magani ya shigo wanda za a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi tsari. Ko storage, malamin gonan nan shi zai koya maka yadda za ka aje amfaninka bai lalace ba, saboda matsalar da muke samu yau, in kai gama nomanka, ka hiddo abin cikin lokacin ka saida shi, in kai sa'a ka mai da kuɗinka. So wanda ya saya ya aje, bayan wata 2 ko 3 ya saida shi, sai ya yi ka cin gajiyar noman. Wanda ya yi adding value, wato ya ƙara sarrafa abun, ya tafi kasuwa, to sai ya hika samun more ma abun. So me zai hana manomanmu mu koya masu yadda za su yi value addition akan abin da suke nomawa, su ƙara mashi shi ma wannan tasirin? In ajiye wannan, su ma su aje shi don su samu maximum profit ɗin da ya kamata su samu. Me zai hana mu mu koya ma ma'aikatan mu haka, a ba su babura su shiga daga wannan gonai? In sun ga gonarka da matsala, za su ce maka ai kila ba kai kaza ba, ku conversation, ku tattauna, ku gane abin da ke matsalai. Shi kuma in akwai wata matsala a gonai, shi zai ɗauke shi, ko wata sabuwar cuta ta shigo, shi zai kai ma research institute, su kuma su bincika wace irin cuta ce, ya za a yi maganinta. Muddin baka dawo da wannan abin ba, ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda na faɗa, sai ka yi keeping mutane busy su utilizing the resources da suke da shi. Akwai ruwa, akwai fadamu, akwai dam dam. Mutanen su zo bayan damina, ka ba su tallafin da ya kamata. An jarraba wannan abun sadda muke ciyamomi, lokacin mai girma Gwamna Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa, lokacin ya kawo wannan tsarin. Mutane da yawa, yaranmu da ke zuwa cirani a Lagos da Kalaba da Port Harcourt, suka daina zuwa saboda zana da abin da za su yi cikin rani, su noma tumatirin, saida shi cikin inganci da sauransu. So idan baka encouraging irrigation ba, kai encouraging best practices akan harkar noma, sannan kuma a shigo da modernization, wato technology into noma, wa'anda suke manyan manoma ne, a taimaka masu da incentives yadda za su increasing span ɗinsu. Abin da ke sawa yanzu, in ka kalla a Nigeria as a whole, musamman arewacin Nigeria, 90% of our farmers are subsistence farmers. Ƙananan ma'aikata ne, manoma ne. Kuma abin da ke jawowa kullum muke ƙara zama ƙananan manoma, shi yasa saboda land tenure system ɗinmu da yadda aka yi, in kana da baba, kuna da gona ku 10 ne, ya mutu ya bari kuye za a raba muku. So kullum abin yana ragewa, faɗin noman da girman gonakin yana ragewa. So the only way da za ka yi solving problem ɗin shine ka yi ƙoƙari yadda za ka yi kai increasing yield, wato abin da za a samu a yi increasing ɗin shi. Kamar nan in ka zo ka je wasu ƙasashe, za ka ga mu nan kamar waste ake. Kana da hekta 1, ya kamata in ka noma hekta 1 misali ka samu buhu 10. Sai ka ga wani nan ya noma hekta guda ya samu buhu 2, kuma yana cikin wa'anda za a ce kai wane ya samu amfanin gona. So kamata ya a ce an yi abubuwan da za a yi wadda kai ma hekta ka guda wadda gare ka, yadda wancan ya samu buhu 10, kai ma kai ƙoƙari ka sai buhu 10. Amma mu yanzu gwamnatocinmu na arewa, abinda aka ɗauki tallafin noma kawai ka sai taki ka raba mutane, shikenan ka taimaki manomi, ka yi aiki, ka gama aikin ka, sai kuma baɗi ka sai taki ka sake raba wa mutane. Takin ma wanda bai zuwa wurin actual manoma, mutanen da ba ma manoma ba, wasu 'yan siyasa suke amfana da taki.
Wani babban tambaya shine, kamar yadda ka jero tsarukan nan, wani da dama al'umma, musamman al'ummarmu na gida, za su yi sha'awa.
Inganta noma, inganta tattalin arziki. To amma a kullum ba a nan gizo take saƙa ba. Tsare-tsare masu kyau, ya ake za a yi tsarin nan na takarda ko tsarin nan na baki ya zamanto zahiri, kasancewar shi
To ai ina son ka tambaya, sadda na yi ciyaman na ƙaramar hukumar Charanchi da sadda na yi DG na SMEDAN, ni ban ba da aiki in zan na ofis ina jiran sai ka zo ka kawo min abin. In kana muna baka aiki, ina bin aikin da kake. In ka je SMEDAN, wani ma aiki na fayil ɗin na baka, kana ofis ɗinka zan zo yanzu na ya kayi ka bani, ko kuma kullum sai nema waya ka kawo abin nan. Sannan sadda ina chairman na local government, ban taɓa ba da kwangila wani abu ban je na ga yadda ake aikin ba. Ana cikin aikin in je, bayan an tashi aikin in je, in an gama aikin in je kafin a biya ka kuɗinka. Kawai zan zanna ofis ne wani ya ce na ce ka gina firamare, ka gino ta, kawai ka kawo min hoto ka ce in biya ka kuɗi. Ba mu bi ba muka ga abin da muka. Sai mun yi hukumar da muke kira monitoring, project monitoring unit under the office of the governor, wanda sai sun certifying aiki an yi shi da quality din da gare shi, sannan mu biya ka aiki. Haka nan kawai za mu zo mu ba da aiki sai mu zanna ofis. To aiki me muke yi?
Masha Allah. Masu kallo, a gurguje za mu sake zuwa hutun takaitaccen lokaci. In muka dawo, kun san mun zo zango na ƙarshe na wannan shiri, wanda anan za mu naɗe tabarmar zauren. A dakace mu. To jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa. Mun zo zango na ƙarshe na wannan shirin wanda ta kan za mu tofa sai a naɗe tabarmar zauren. To mun dubi abubuwa da suka shafi tsaro, inganta tattalin arziki da inganta harkar noma. To a takaicen takaicewa, mu ɗauka yanzu in za ka ba da shawara, ba wai ga jihar Katsina ba, ga al'umma arewa gaba ɗaya, musamman ga mahukunta. Ta ya za a haɗa kai a gudu tare a tsira tare? Yanzu an fi shekaru 10 ana maganan sha wani abu. Abin da ake renawa ya faro daga yankin arewa maso gabas, ya yaɗu ya zo arewa maso yamma. Kusan kullum abin ƙara yaɗuwa take, kullum ana gara jiya yau. Akwai wata mafita da kake tunani da za a tafi tare a magance matsalar tsaron nan kuma a inganta tattalin arzikin mutumin arewa baki ɗaya, ba tare da la'akari da bambance-bambance, ni ɗan Katsina ne, ni ɗan Gombe ne, ni ɗan Borno ba ne, a tafi tare a tsira tare?
Wato alhamdulillahi, ina ga babban abin da zai taimake mu shine wato collective decision. Kusan a arewa matsalar da muke fuskanta da ita rashin shugabanci. Ƙungiyoyin shugabannin arewa ma sun karkasu a ɓangaren siyasu kala-kala. Wannan ɗan siyasa ya zo ya fasa wannan ƙungiyar, wannan ɗan siyasa ya zo ya fasa wannan ƙungiyar saboda wani biyan buƙatar shi. Amma abin da muke buƙatar mu ba da shine gwamnatocin mutane, manyan elders mu na arewa, ya kamata an yi attempting severally na a ga cewa an yi uniting arewa an zauna lafiya. Amma kusan yanzu tun da gwamnatin siyasa muke, kuma gwamnonin arewa su Allah ya ba ɗawainiyar mulkin mutanen arewa a yanzu, kamata ya collectively gwamnonin jihar arewa su zauna, kar su kalli siyasa, kar su kalli me zan samu, a kalli overall interest na mutanen arewa. Yau in ka ce ma mutumin arewa ya fito maka da wata ajanda ta arewa, babu ita. Amma yau in ka je ƙasar Yaraba, suna da ajanda. Abinda zai za ku zama ya zama la'akari gare ku, ku kalla ku gani, duk yawanci da aka hito aka yi primary election na APC a Najeriya, kowa ya kalli yadda wasu jama'a Yarabawa suka yi ta sabka daga takararsu suna mara ma Asiwaju Bola Tinubu, mara mashi baya, saboda sun ga wata dama ce Allah ya kawo ta a yankinsu, so ya kamata su ba da dama domin a ɗauke ta. Tun da kaga gwamnonin arewa su yanke hukuncin cewa saboda abubuwan da suka gudana, saboda zaman lafiyar Najeriya, saboda haɗin kai, saboda riƙe amanar da aka yi, ya kamata mulkin nan ya koma kudu, tun da ɗan arewa ya shekara 8 yana yin shi. To wasu mutane da dama sun yi objecting to this, amma dai mu tunanin da nake ganin shine the most important, ai stability na Najeriya ake so, ba wargajewar Najeriya ake so. So duk abin da zai kawo ma Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu in ka kalli Najeriya nan da ake magana yanzu, in ka kalla a Northwest ga wannan abin da ake na kidnapping da banditry ɗin, a North Central ana wannan kidnapping da banditry ɗin, In ka tafi bankin Borno, akwai Boko Haram da su Ansaruddin, su wane ne. In ka tafi South East, akwai IPOB. In ka tafi South South, akwai wa'annan militant a abin nan. So the only wuri da zaka ce yanzu is stable, Southwest ne a ƙasar nan. To yanzu idan aka zo aka yi wannan abun, mulkin nan da ya kamata ya koma kudu bai koma ba, su ma suka ballo da tasu fitinai. Wannan fitintunun guda shidda a kowane zone ɗin Najeriya, ya za mu yi mai containing ɗin wannan rigingimun har gwamnati ta zauna, har taima mutane da al'umma aiki? Wani irin yanayi, wace irin ƙasa muke buƙatar mu samu? Duk ɗan Najeriya babban abin da ke gaban shi shine me zai zaunar da Najeriya da ƙasar lafiya. Sannan mai magana arewa, sannan mai magana jihanmu, sannan mai magana ƙaramin hukumarmu, mai magana gidanmu da garinmu da gidanmu da mu kanmu. So amma akwai priority na abubuwan daki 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 daki. In ka taho, to haɗin kan gwamnonin arewa ya zama wajibi. Ba wai wani abu bane wanda za a ce a'a, is negotiable, a'a, is non negotiable. Abu ne wanda ya zama na dole sai an yi. Kuma zin shin shine zai ba mu lafiya da zaman lafiya da haɗin kai. Sannan har ma mu kanmu wata agenda da muke tunanin we want to pursue wannan agenda in the next 100 years. Amma yanzu in ka ce ma wani yanzu a nan, in ka je wurinsa, abokan zaman mu, ka ce su hiddo ma agenda, wallahi suna da ita, what they want to achieve. Kuma ko gwamnatin za a yi, za a ga ba su ba da gwamnati haka nan zururu, sai an yi negotiating: we need this, we need that, we need this, za ku ba mu. So haka ya kamata duk lokacin da blocks ɗin ƙuri'un nan na arewa, ko za mu mai da mulki kudu, abin da ya kamata mu yi da shugabanninmu da gwamnoninmu: yes, za mu taimaka maka da ƙuri'a, za ka ci zaɓe, za mu baka all the support, but this is what we need in ka hau gwamnati, this, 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 this. Shikenan, ya yi agree, mun agree, fine, a zo a yi. Dama ai dole shugaba ya hito daga wani abu. Ah, to shugabancin so no shekara nawa arewa na shugabanci? Shekara ta hi 30 da wani abu arewa na shugabanci tun da aka kafa Najeriya. Shekara ka iya kirkirin shekarun da 'yan kudu suka yi suna mulkin Najeriya. To ya hana mu talauci, ya hana mu taɓarɓarewar tattalin arziki, ya hana mu wa'annan matsalolin da muka shiga. Su kuma menene dan arewa yake mulkin wanda su ba su amfana da shi? Musar da wancan ya da za ka ce akwai, amma dole ba wanda zai iya mulki ƙasar nan ba zai yi tahi da ko ina ba. Amma the most important thing, stability na ƙasar da zaman lafiyar ƙasar shine ya yi komi amfani.
Amma zan so in yi wata tambaya a gurguje kafin mu naɗe. Wai ina kake ganin aka gaza ne da arewan nan ita ke da ƙuri'a, ita jima tana da shugabanci, duk abin da ka ɗauko na ci gaba arewa ne? Ina aka yi gazawar da ne ba ta ma da fuska ko kuma inda ta dosa?
Haɗin kai, haɗin kai ne, haɗin kai ne. Babu haɗin kai arewa, kowa shi kaɗai yake operation a arewa. Kowa mutane ta kanshi suke, ba wanda ya damu da abin da wancan al'ummar za ta kasance. So kowa ta kanshi yake, so babu leadership. Ba wanda ya isa a ce shi kaɗai ne yau in yi magana za a saurare shi arewa nan. Babu leadership. So what we require is leadership da respect for the elders da kuma taking a position wanda position ɗin nan is binding ga duk mutumin da ke arewa. Yanzu mutanen kudu da kake magana, abokan zamanmu, yanzu gashi nan in Bayarabe ya tafi London ko ya tafi America ya samu abin yi, in Allah ya yarda sai ya kai wani dan uwan shi, in Allah ya yarda sai ya tafi da wani nashi. Duk wani opportunity da ya taso daga can sai ya gwada ma dan uwan shi. In ka zo nan a arewa, duk inyamurin da ya buɗe shago ya ɗauko yaro daga ƙauyensu, after some years sai ya buɗe ma wannan yaron wani shago kuma sai ya ba shi jari. In ba haka ba, bai isa ya koma community ɗinsu ba, sai an yi mashi haka. A arewa babu irin wannan guide ɗin, ba wanda ke protecting wani, babu wani tsari da zaka ce yau ga wannan tsarin. Saboda rashin haɗin kai, mu ana amfani da mu for political gains. Wata sa'a ga wani abu wanda stand ne wanda zai taimaki arewa, wasu mutanen arewa za su ware saboda an masu alkawarin za a ba su minista ko za a ba su wani mukami ko za a ba su rijiyar mai, za su je su sai da mutuncin arewa, su ware su ce su ba su yarda da wancan tsarin da ake ba, abubuwan su lalace su kubuce mu. Muna fatan Allah ya kawo mu haɗin kai a mutanen arewa, Allah ya kawo mana shugabanci, Allah ya kawo mana hangen nesa.
Wanda za mu yi kuma mu, in Allah ya ba mu shugabancin nan, za mu yi ƙoƙarin mu provide leadership wanda idan dai za mu yi abin da muke iya, in mutane suka ba da haɗin kai, za a iya samun shugabanci da position. Ba za ka iya samun mutane 100% ba, but ya zamana akwai wani shugabanci a arewa wanda kusan kimanin 70% of mutanen arewa sun aminta, sun yarda da shi, kuma suna abin nan. Shi kuma leadership ba sayan shi ake ba, da mutunci ba sayan su ake ba. Su mutunci actions ɗinka da abubuwan da kake shi ke sai da shi. Shugabanci Allah ke ba da shi, ke guiding ɗin mutane, amma kuma rashin son zuciya shi ke ba da shugaba na ƙwarai. Duk shugaban da kanshi yake kallo ba al'umma ba, ba zai iya ba da shugabancin da ake buƙata.
Masha Allah, masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan. A kamar yadda aka ce laifin daɗi karewa, a nan muka kawo ƙarshen zaman namu na yau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan gidan talabijin na Tozali da kuma bakon namu na yau, Dr. Umar Radda, da ya bamu lokaci a wannan zauren. Dokta, muna godiya.
Mun gode.
Ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, ke muku fatan a huta lafiya.